Mai kallon wannan tasha daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan shiri na musamman da muka karɓi bakoncin shugabanni a ƙungiyar nan ta Yafoda, wato ƙungiyar da ke yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Wannan dai ƙungiya ce a mataki na ƙasa wanda nan jihar Gombe mun karɓi bakoncin shugabanninta. Za kuma mu tattauna mu ji irin rawar da wannan ƙungiya take takawa da kuma illar yin ta'ammali da miyagun ƙwayoyin. Sannan kuma mun sani cewa ita ƙungiya ba ta iya gudanar da lamuranta sai da kuɗaɗen shiga. Ta wane hanya wannan ƙungiya take samun kuɗaɗen shiga domin gudanar da wannan aikace-aikace na yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi? Wannan shine abin da za mu tattauna cikin 'yan mintuna kaɗan. Da farkon fari dai zan fara da shi shugaban wannan ƙungiya domin mu ji sunan shi da kuma irin gwagwarmayar da ma dalilin kafa ita wannan ƙungiya.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Bashir Abubakar. Ni ne Chairman Youth Awareness Forum on Drugs Abuse Gombe State Branch. Suna da National Headquarter a Kano. Wannan ƙungiya dai an kafa ta dalilin ganin yadda matasa suke ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi. To sai wasu bayin Allah daga cikin shugaba shi ne Alhaji Abubakar Mai Tumaki. Sai ya ga cewa wannan abu ya yi yawa da ta'addanci ne da dai muggan miyagun abubuwa wanda suke lalata tarbiyyar al'umma, yake dai kawo ta'annati na wurin ci gaban al'umma da ƙasa da matasa. Shine ya ga ya ce bari ya hoɓɓasa ya kawo wani abun da zai kawo ci gaba, tunda gwamnati ba zai yiwu a ce ko ina ta sa ido ba. To mu ma matasa muna da hanyar da ya kamata mu taimaka, shi yasa sai wannan tunani ya ce to shi ma ta ina zai taimaka sabila da ya ga cewa duka an gudu tare an tsira tare. Shine ya ƙirƙiro wannan ƙungiya da ake ce da ita Youth Awareness Forum on Drugs Abuse. Aka fara ta jihar Kano har Allah ya sa mu ma jihar Gombe nan muka karɓa muka zo da ita. Ganin cewa yanayin yadda matasanmu abun sai gaba gaba yake yi. Matashi madadin a gan shi yana amfanan iyayensa, yana amfanan kansa, yana amfanan al'ummansa, amma sai gan shi ya faɗa wannan sai ya zamto baya iya amfanan kansa ma balle ya amfani wani. To wannan yana daga cikin dalilin da ya sa muka kawo ƙungiyar, sabila da mu ceto 'yan uwanmu matasa kuma mu taimaki gwamnati. Duk ƙoƙarin da gwamnati take ba zai yiwu a ce ta yi 100% ta tare ko ina ba. Mu ma muna da gudunmawar da za mu iya bayarwa. Wannan shine dalilin da ya sa muka kawo wannan ƙungiya, sabila da mu yi aiki mu ga yadda za mu yi mu ceto 'yan uwanmu matasa daga wannan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, a samu sauƙin kalaranci, tare mutane ana ƙwace musu waya, sace-sace, buge 'yan acaɓa da ake yi, fyaɗe da dai duk wasu miyagun ayyuka dai har da wannan bandit ɗin duka in ka duba gani da kidnapping ɗin duka yana tafiya a sababin shaye-shaye ne. Muna addu'a dai Allah ya taimake mu kuma Allah ya ɗora mu akan daidai.
Daga hannuna na hagu.
Assalamu alaikum jama'a. Ni ne Abubakar Muhammad, State Treasurer na Yafoda Gombe State Chapter, wato Youth Awareness Forum on Drugs Abuse.
Malam Abubakar, menene illar ta'ammali da miyagun ƙwayoyin nan wanda har ya ɗauki hankalin ku ga cewa ya dace a samar da ita wannan ƙungiya, sannan kuma kuka yadda kuka karɓi ƙungiyar?
Wato ta'ammali da miyagun ƙwayoyi illanta ta wuce tunanin wasu. Sakamakon abun nan yanzu bai tsaya ga matasa kaɗai ba, bai tsaya ga maza ba, hatta matan aure waɗanda ba ka tsammani sun shiga ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da ma safaranta. So abun nan ya wuce tunani, kuma wannan abun illanta tana da yawa. Domin duk abubuwa da suke faruwa, za ka ga mutum ne mai natsuwa, mai komai, sai ka gan shi wani lokaci da sara a hannu, ce ya ce kalare. An tare shi, kawo kuɗi, kawo waya. Wani lokaci in ka je wajen jami'an tsaro za ka ga irin wannan matasan ba su san ma me suke ciki ba. Kana tambayansa ma me ya faru, za ka ga gaba ɗaya baya cikin hayyacinsa, yana maganan tana rarrabuwa. Illar miyagun ƙwayoyi ta wuce yadda kake tsammani, ta mana illa ba kaɗan ba. Maza da mata, matasa, dattawanmu duka ba su tsira ba wallahi.
Menene alaƙar ita wannan ta'amali da miyagun ƙwayoyi da wannan abu da ke faruwa kamar garkuwa da mutane da sauransu?
Eh, alaƙar su shine duk mutumin da zai yi garkuwa da mutane, in dai yana cikin hayyacinsa, yana cikin natsuwa, bai zai fara.
Me yasa?
Sakamakon in ya samu ya sha wa'annan abubuwan suka kau da tunanin shi, to shine za su samar wa'annan abubuwa a ƙwaƙwalwansa, ya je ya birkita ƙwaƙwalwan nan, ya je ya aikata duk abin da zai aikata ba yana cikin hayyacinsa ba. Inda yana hayyacinsa, ba zai fara ire-ire wa'annan abubuwa ba.
Malam Abubakar Muhammad Fanta, za mu sake dawowa gare ka, amma yanzu kan kafin nan bari mu koma ga shi Alhaji Bashir, wato shugaban wannan ƙungiya ta Yafoda a nan jihar Gombe. Malam Muhammad Bashir, wani na ganin cewa, ko in ce al'ummomi da dama na ganin cewa wannan shaye-shaye, kalaranci, ƙwatan waya, garkuwa da mutane na da nasaba da irin rashin adalci da ake zato ko ake ganin cewa a shugabannin ƙasar nan na yi a karagar mulki na rashin samarwa matasa ababen yi, wanda la shakka wasu na ganin cewa idan da ƙasar za ta samar da yanayi mai kyau, sannan matasan ya zama an samar musu da ayyuka, wannan sace-sace, satar shanu, garkuwa da mutane, babu wani ɗan adam da zai so ya rayu cikin kunci ko da kuwa me yake samu. Wasu na ganin dole ne ta sa su ma masu garkuwa da mutanen da ma barayin shanun nan da ma 'yan kalaran ke shiga irin wannan muggan sana'o'i. Me za ka ce dangane da wannan kalamai da wasu ke?
To, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da kai. Gaskiya wannan tambaya yana da muhimmanci. Alhaji Hussaini, in ka duba ka gani wannan gidan TV mai albarka na Arewar Mu a Yau, in ka duba ka gani, da wuya gwamnati ta iya abubuwa 100%. Tabbas gwamnati tana da wasu laifi a cikin taɓarɓarewan gurɓacewan matasanmu, musamman da siyasar nan ya shigo ciki. But amma mu sani fa cewa ba zai yiwu a ce gwamnati ta mana komai ba. Kuma in ka duba ka gani rayuwar, duka kowa ne yake aikin gwamnati? Ba kowa ne yake aikin gwamnati
To amma ai samar da yanayi mai kyau na gudanar da sana'o'i ya rataya ne a wuyan gwamnati. Babu wutar lantarki, babu tallafi a ɓangaren harkar noma, babu tallafi a ɓangaren masana'antu. Ba ga wannan duka kusan alhaki ne da ya rataya a wuyar gwamnati?
Eh, shi ne na ce ma tabbas akwai, amma su ma mutane, su waye ne ma tukuna gwamnatin nan? Mu al'umma fa mu ne gwamnatin nan.
Amma akwai wanda kuma aka ba su amana lalitar kuɗaɗen al'umma a hannunsu.
Amanar Hakika. To yanzu in muka ce za mu zauna su sai sun zo sun ba mu, a ina muke? Shine inda matsalan take kenan.
To amma sun samar da yanayi mai kyau din da za a fita a je aikin?
Ba su samar 100% ba, amma mu ma ya kamata mu nema wa kanmu mafita. Yanzu misali, Yawwa, ta hanyoyi shi ce misali.
Ta wace hanya?
Yanzu misali kamar irina, ni ɗan dako. In zan iya zuwa dako, in yi dako in samu kuɗi, in auro uwar yaro, in haifi uwar yaro, me zai hana ba zan kama hannun yaron da na haifa mu je wurin sana'a na na wannan dakon, shi ma ya ɗora inda nake ba? In ina fakanaiza, zan iya tara kuɗi a fakanaiza, in tara kuɗi in auri uwarsa, har in yi muhalli, har a haife shi, in yi masa hidiman suna, kiwon lafiyarsa da komai da komai. Me abun kunya ciki ba zan iya kama hannunsa mu tafi wurin sana'a na tare da shi ba? In har ni mason ne, zan iya samun kuɗi in yi wannan da wannan sana'an har in gina kaina, har in auro mahaifiyarsa, shi ma ya zo duniya. Me zai hana ba zan kama hannun shi mu je da shi, shi ma ya koyi wannan sana'ar ba? In muka ce za mu zauna sai gwamnati ne kawai za ta yi mana, to wallahi tallahi ba za mu cimma gaci ba. Dalili cewa gwamnati, in ka duba gani yanayin al'ummar da muke ciki yanzu, duniyar ta riga ta canja, duniyar ci gaba ne. Duk ƙasar da duniyar da ta ci gaba ba a dogaro da gwamnati. Duk da gwamnati tana da sakaci, tana da nata matsalolin, to amma na mafi akasari duk duniyar ta ci gaba dole sai mutane sun tashi sun nema ma kansu mafita. Ta yaya za su nema ma kansu mafita? Ta yin dogaro da kai wurin sana'a, a cire dogaro da gwamnati. Ba wai ni ina kare gwamnati ba ne. Tabbas gwamnati suna da laifuffuka. To amma wannan abun zai iya sawa mutane ma su san 'yancinsu. In ka dogara da kanka, akwai wanda zai zo ya tilasta ma ka zaɓe shi?
Dole za ka zaɓi cancanta ne, musamman misali nake manzo lokacin siyasa nan. Ba za ka zaɓi wanda zai zo ya cutar da kai ba, za ka yi ƙoƙari saboda kana da sana'arka, ba za ma ka tsaya ɓata wa kanka lokaci zuwa dabancin siyasa ba.
Malam Bashir, ba ka ganin kamar yadda kace mutane su nemi sana'a ko abin dogaro da kai, ba ga shi yasa su ma masu sai da wayannan miyagun ƙwayoyi yanzu suka nemi wannan sana'a ta sai da miyagun ƙwayoyin, tunda gwamnati ta gaza tare kan iyakokinta ko kuma barin wayannan miyagun ƙwayoyi su shigo su dinga yawo a hannun al'umma?
Eh.
Ba ga shi yasa su kuma, tunda gwamnati ba za ta iya tarewa ba, kuma ba za ta iya hanawa ba, kuma ba za ta iya kama su ta yanke musu hukuncin da ya dace ba? Don an ce gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah, wai ganin buzu a masallaci ya isa tinkiya ta ji tsoron Allah. To in ko haka ne, ganin cewa ba a ɗaukan matakan da ya dace akan wayanda aka samu da laifin sai da miyagun ƙwayoyi, ga suna a cikin garuruka suna gina manyan gidaje, suna hawa manyan motoci, suna yin abin da suka ga dama, kuma an sani cewa wannan miyagun ƙwayoyin ita ce sana'arsu, amma babu hukunci, babu doka ta a zo a gani da aka yi musu. Wannan ya nuna da cewa duka dai laifin kaso 95 ko ma 100 cikin 100 duka na gwamnati ne. Me za ka ce akan haka?
To, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar da ka sake sako min shi. Kamar yadda na gaya ma, a lokacin da aka dogara da kai, to daga lokacin ba za ma ka yi tunanin zuwa shan wani abun da zai kawar maka da hankali ba. A lokacin da kuma baka sha wannan abun da zai gusar maka da hankali ba, shi mai kawo in ya rasa mai saya, dole ya canja wata sana'ar da zai samu hanyar da zai dogara da kanshi. Dalili shine suna kawowa ne a sababin dalilin ana saya, in babu mai saya.
To amma in dai ku ba a kawo ba, in dai za a shigo da shi za a samu mai saye, kuma hakkin gwamnati ne ta hana shigo da shi.
Ta hana haƙiƙa.
To me yasa yake shigowa?
Dalilin da yasa gaskiya wannan akwai sakacin gwamnati. Suna amfani da shi ne wurin biyan buƙatunsu na siyasa. In ba ta wannan hanyar ba, babu yadda za su yi su samu biyan buƙatunsu a lokacin da kai matashi, bari in dawo kanka in gaya ma gaskiya. Duk abun siyasa nan da ake da na ta'addanci da na abubuwa da kuke zuwa kamfen, za ka iya zaƙulo yaron ɗan siyasan guda ɗaya wanda kuke tafiya tare da shi ake wannan al'amarin aikin? Za ka iya zaƙulo yaronsa guda ɗaya wanda kuke zama a jangul tare, ku sha wiwi tare, ku sha ƙwaya tare da shi, ku zauna da shi wuri ɗaya? Babu. Matashi, ya kamata ka gane wannan abu. Wannan illan tabbas gwamnati ta yi saki a wannan al'amarin abun saboda wani biyan buƙatunta. Kuma wannan akwai sakaci na al'umma. Daga lokacin da ka ja ɗanka a jiki, ka nuna masa kusanci da kai, sannan ka nuna masa rayuwa mai kyau, sannan abu almuhim shine addu'a. Mafi akasarin mu za mu je mu yi ibadunmu mu tashi, ba ma saka iyalanmu a cikin addu'a. In muna saka iyalanmu a cikin addu'a, insha Allahu Allah zai kare mana su kuma za su tashi nagartattun 'ya'ya. Yanzu ko taɓarɓarewar ilimin ƙasar nan yana daga ciki. Yanzu kowa buƙatarsa, iyaye mafi akasarin ka duba baya shiga tashin hankali sai an taɓa ɗansa. Amma bai san ya ɗansa yake kwana, bai san ya yake tashi, bai san ina yake zuwa wurin sana'a ba. In ma wurin sana'a ya kai shi, baya bibiya yana zuwa ko baya zuwa. Da duk ire-iren irin waɗannan abubuwa. To wasu kuma akwai masu mugun nufi kamar da kake magana masu kawo wannan al'amarin abun nan. Su kansu sun sani ba akan gaskiya da daidai suke ba. Su kansu sun san akwai kasuwa mai kyau mai tsafta wanda Allah ya sanya mata albarka, wanda in kai haƙuri kana yi za ka samu, kuma za ka samu albarka, za ka samu kasuwa mai yawa mai kyau. To amma mutane suna kuskurewa sabila da zamani ya zo, al'umma ta riga ta lalace ne. Alhaji Hussein.
To za mu sake dawowa gare ka nan ba da jimawa ba, amma yanzu ina ga za mu tafi kan shi sakatare a wannan ƙungiya ta Yakoda. Malam Abubakar, ka ji irin jawabai da shi shugaba na wannan ƙungiya ya yi. Me kake gani kai, kamar yadda ni nake ganin ko na ɗaura alhakin wannan ababe da ke faruwa a arewacin Najeriya akan mafi yawa daga cikin gwamnatocin na jihohi, wanda in ko zan iya komawa baya in tuna an jiyo shugabannin ƙungiyar dattawan Arewa a baya suna cewa gwamnonin Najeriya ma kamata a riƙa gwada kwakwalwansu, a riƙa sanin hankalinsu. Wanda za ka ga irin ta'addanci da ake yi a wannan ƙasa ya zama ruwan dare, kuma ana alakanta shi da safarar miyagun ƙwayoyi. Sannan kuma har yanzu a nan arewacin ƙasa ba a ga wata gwamnati da ta tashi ta naɗe ƙafan wando ta zage damtse a jihohin nan ta tabbatar cewa za ta yi yaƙi ne da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi domin samun wanzuwar tsaro a ƙasa.
Ba ka ganin cewa wannan laifin duka kusan a iya cewa gwamnatoci ne da wannan laifi, ko kai ma kana mai ra'ayi irin na shi Malam Bashir?
Gaskiya nan mun saba da shi ciyaman dina. Inda muka saba shine, gaskiyar magana, wannan matsalan kaso 85 cikin 100 daga gwamnati ne. Sabida ai ƙwayoyin nan ba sama suke faɗowa ba kamar yadda ake mana ruwan sama. Shigowa ake da su. Kuma shigowar nan da ake da su, muna da custom, muna da jami'an tsaro iri-iri a bodan ƙasar nan. Abinci ma da aka so hana a shigo mana da shi an hana. Balle abin da bai da amfani. Tana illata mu wanda an sani kuma an bari tana shigowa. Duk da watakila ni na fi ma tsammantan ta fi amfanin su ne.
Kamar ya?
So, yawwa, inda nake tsammanin ta fi amfanan su, misali in za su fita irin hargaginsu na siyasa, hayaniyan siyasa da suke da ka gani, ka san ba hankali a jikin matasa.
Da yawa daga cikin 'yan siyasa.
Ƙwarai da aniya. Domin in za ka haɗa 'yan siyasan nan 10, to wataƙila a samu ko ɗaya ne baya haka. Amma taran nan za ka samu kaf in an tashi Bara gurbi ake suke tafiya.
Bara gurbi ne.
Maganganu da yake bakinsu su nuna ba sa tare da ire-ire wa'annan masu wannan halayen. To amma in an tashi fita za ka ga adduna ne yake wasawa kan titi. Matasa sun fita daga hayyacinsu. So wannan abun su yake amfanarwa, jarinsu ne, ba za su iya hanawa ba.
To ina mafita?
Mafita shine, gaskiyar magana shine mutane su haɗa kai. Ni da gidana, in na ce zan tsare gidana, na san dokar ƙasa ba ta hana ni tsare gidana ba. In misali yanzu ni an ce ni limami ne a wannan masallacin, to ya kamata ko da yaushe in ringa yi wa mutane nasiha da jan hankali akan illan miyagun ƙwayoyi, ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, in nuna wa mamu da suke bina wannan illolin. In ni mai anguwa ne a anguwata, in tsaya in nuna wa mutanen anguwata illan waɗannan abubuwan daidai gwargwadon abin da zan iya yi. In ya fi ƙarfina, akwai hukumomi, in je in sanar da su. To wannan duk mun yi sakaci da wayannan abubuwan. Malam Husaini, wato abun mamaki shine za ka je ka samu ga masallaci ana kamsu salawat, gashi ana shan wiwi a nan. Gashi ana shan ƙwaya a nan, ana sai da ƙwaya a nan, ana sai da wiwi a nan duka. A garinmu nan Gombe fa. To wani irin lalacewa muka yi?
Wannan dai akwai sakaci kenan na hukuma.
Akwai sakaci na hukuma, malam. Akwai sakaci.
To daga ina sakacin yake? Wasu na ganin cewa jami'an tsaro kamar 'yan sanda, NDLEA da sauran jami'an tsaro suna bakin ƙoƙarin su. Amma matsalar shine idan aka kama mai laifin aka kai shi kotu, sai alƙalai da yawa daga cikinsu su ma akwai bara gurbi, sai ga sun ba da belin wanda aka kama dumu-dumu da wannan ta'amali da miyagun ƙwayoyi ko kuma dilolin ƙwayoyin kanshi. Wato kamar ma'ana dai rashin hukunci mai tsanani ko mai tsauri akan waɗanda aka samu da laifin na sake rura wutar fitina. Wasu kuma na ganin cewa ai ma matsalar tun daga ofishin 'yan sanda da ofishin hukumar yaƙi da yaɗuwar miyagun ƙwayoyin na NDLEA ne, in aka kama aka ba su na goro sai su sake. Menene gaskiyar lamari? Wa ke da laifi?
Gaskiyar lamari kowanne da nashi. Amma kotu ita ce babban illa. Sakamakon abin da ya sa na faɗi haka, ɗan sanda zai iya kama mai laifi, a zare mar ido, a nuna masa kuɗi, za a bashi kuɗi, a bashi cin hanci, ya ƙi karɓa. A zare mar ido, a nuna mar fawa na gwamnati ko na masarauta ko na ni ɗan gari ne, kai baƙo ne, ya kau da kai akan wannan, ya kai kotu, a ce maka a ranar an ba da belin Kai mai laifin ma zai dawo har station ɗin ya gaggaisa da sauran 'yan sanda don ya nuna maka cewa fa ya fito.
Belin.
To nan ne nake ɗaura laifi wa kotu.
Wa alƙalai.
Alƙalai.
Don ita kotu ba ta da laifi.
Sosai.
Alƙalai ne da suke kan kujera suke da laifi.
Wani lokaci mai laifi yana hannun 'yan sanda, suna bincike, wani alƙali zai kira yana neman
A tura shi wurinsa.
Beli ma.
Shi da kanshi.
Shi da kanshi. To ina gan ya je kotu? Ba wai sai kotunsa. Ai akwai alaƙa, tun da shi alƙali ne, akwai alaƙa mai kyau tsakaninsa da wancan To gaskiya Ma'aikatan shari'o'in mu akwai matsaloli da dama, tana buƙatar gyara sosai.
Da sauran alƙalan.
Akwai alƙalai masu kyau, masu kamantawa, amma 'yan ƙalilan ne, ba su da yawa.
To, za mu sake dawowa gare ka. Bari mu je ga shi a shugaban ita wannan ƙungiya ta YAFODA, ƙungiyar da ke yaƙi da yaɗuwa wato miyagun ƙwayoyi a nan jihar Gombe. Alhaji Bashir, kowace ƙungiya an sani ba ta samun iya gudanar da ayyukanta sai da kuɗaɗen shiga. Ta ina ƙungiyar ku take samun kuɗi domin gudanar da lamuranta?
Alhamdulillah, mu dai wannan ƙungiya a tsakaninmu ne, kamar yadda muka ɗau alwashi da alƙawarin cewa za mu yi ƙoƙari mu ga mun ceto 'yan uwanmu matasa. A tsakaninmu dai a yanzu, a tsakaninmu ne wannan mai taro mai sisi, duk abin da Allah ya hore ma mutum shi ne yake ɗauka ya bayar in za mu yi program. Yawanci tsare-tsaren program ɗinmu suna nan da yawa, tsari daki daki daki.
Kamar ya?
Suna nan yawa. Daga ciki akwai zuwa ƙauyuka, shi muna ce masa da shi village awareness. Mukan je ƙauyuka musamman lokacin damuna, lokacin aikin gona. Wani za ga zai je aikin gona, ba zai yi aikin gonan ba wai sai ya sha ƙwaya, sai ya bugu. To in ya yi aikin, still jikin zai sake yin ciwo. Kuɗin da ya samu na aikin gona zai je ya sake sayan ƙwaya, sannan ya bugu, sannan ya samu lafiyan, sannan ya ji ya dawo normal. To kaga ai yayi asaran wahalan da ya je ya aikin gona. Shi kuɗin bai amfane shi ba, bai saya wa mamansa omo ko sabulu ko baban shi ko ya bashi ɗan wani abu ya sa aljihu. Shi ma bai ci abincin da ya cika masa ciki ya bashi ƙarfin aiki ba, amma ƙwaya ya bashi ƙarfin aiki kuma ya yi asaran kuɗinsa. Kaga ya je a wahale, shine muke kira village awareness. Mukan je mu yi wannan programs mu nuna musu. Akwai wani lokaci da muka je Gaɗam. Muna da gona Gaɗam, muna noma. Muka je muka samu wani yana ta noma, yana ta noma, har ya wuce gonansa, har ya shiga gonan wani. Yana ta noma kuma yana ta girbe masara ne fa.
Sarkin ayyuka.
Sarkin aiki. A'a, ya je ya dawo, ya je ya dawo, da ya kai na uku ne sai ya ga cewa, a ashe fa har ya wuce gonansa ma fa ya shiga gonan wani ne, kuma yana ta sare masara. Sai muka ce, "Ah, ya dai wane, ya kake haka?" Ya ce ai shi bai ma sani. Muka zo muka zauna da shi, muka fahimci cewa ga shi a halin da yake, muka ba shi ruwa ya sha, muka zauna da shi a gindin bishiya, muka nitsar da shi, muka dai masa nasiha. To tun daga nan da ya daina
To zai fahimce ku ne a wannan lokacin?
Ya fahimce mu sosai, ya ba mu lokaci, ya fahimce mu sosai, ya zauna ya nitsu, ya dawo hayyacinsa. Daga nan kuma ya rage ta'ammuli da miyagun ƙwayoyin. Yanzu ga rayuwarsa nan ta dawo normal. Amma a wannan lokacin masaransa yake girbewa har yana shiga gonan wani yana masa ɓarna. Kaga in wannan ya gan shi, kaga ba za su zauna lafiya.
Ƙwaya ta narke.
Ƙwaya ta narke. To irin waɗannan abubuwan shine muke kiran village awareness. Sannan akwai catch them young. Catch them young shine wato ƙananan matasan wanda ba su, suna ganin yayunsu da wasu anguwansu suna yi, amma suna ga kaman ado ne. To amma ya za a yi mu daƙile su kada su shiga wannan layin, wannan harkan? Shine muke ce da shi catch them young. Shine muke zuwa wannan irin secondary schools. Muke zuwa kamar irin 'yan SS2, SS1, SS3. Wannan su ne sun ɗan tasa, sun fara mallakan hankalin kansu, amma akwai ƙuruciya a kansu. Su ma muke musu awareness su kiyaye kansu sabila da don rayuwarsu ta inganta. Sannan yauwa, sannan akwai irin wannan program ɗin, TV program, radio program, sannan akwai sport. Amma dai sport ɗin ba mu taɓa yi ba. Da mun yi tunani har mun gama mun yi designing proposal, za mu shirya kamar football competitions. Akwai na makaranti, sannan akwai kuma na matasan na anguwanni irin masu ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi. Don wannan abun zai ɗan sa su entertainment. Wani ya jima ma bai yi gudu ba. To amma in ya zo in ya ji ball ɗin ne, wataƙila zai zo ya yi ana yana gudu, yana faɗuwa, ana dariya, ana wannan har a fahimci juna, kuma ya gane cewa fa yana wahalar da kansa ne. Shi ma akwai wannan sport ɗin. Mun yi designing duk inda ka sani lungu da saƙo a cikin Gombe nan masu ta'ammuli da waɗannan miyagun ƙwayoyi, irin waɗannan matasan, muna da kyakkyawan alaƙa da su, kuma shi ma muna nan muna yi. Sannan akwai program kuma na cikin gari awareness. Mukan je kamar yanzu anguwa haka, sai a tara mana mutane area wurin ko kasuwa ko wani wuri dai da yake wurin taron jama'a. Sai a tara mana su da shugabanninsu na wannan wurin, mu yi musu faɗakarwa da wanda suke shaye-shayen da wanda ba ma ba su fara ba, a wayar musu da kai kuma a nuna musu illolin shi. Sannan a musu dai nasiha, kawo malaman addini duka biyu su zo su yi wa'azi a addinance. Mu ɗauko NDLEA, muna da alaƙa da NDLEA, kyakkyawan fahimta da NDLEA. Allah ya saka musu da alkhairi, Gombe State Command suna aiki tare da mu kafaɗa da kafaɗa. Mukan ɗauko su, su ma zo su yi a hukumance. Mukan ɗauko jami'in ɗan sanda shi ma zo yi shi ma ya hukumance, mu ma mu yi, sai a kulle. To.
Waɗannan dai su ne kaɗan daga cikin program. Yauwa, sannan sai feeding. Sannan akwai feeding program da muke, za a dafa abinci, sai mu zo mun samu group na matasan da suke shaye-shayen, za mu zauna a cikinsu suna busa abubuwansu, bai dame mu ba. A ɗan zuzzuba abinci a ci, ana wasa dariya, babban yaya da sauransu. An gama cin abinci an tafa, kaga wannan dole yana ɗaukan hankali. In an yi wannan, sannan sai kuma a fara awareness. Wasu suna fahimta. Yanzu a cikin wannan tafiyan da nake gaya ma, ni a sani na, na san mutum sama da 10 ko zuwa 100 wanda sun karɓi wannan tafiyar, da suna shaye-shaye ne amma sun canja yanayinsu, wasu sun koma sana'a. Da zan kawo maka ɗayan kan ma, akwai wanda na sani, wanda na san su suna tafiya kudu ne, suna harkan gwari da dabbobi da sauransu, sun daina ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Ba za ma wanda na gansu suna sana'a da sauransu.
To Malam Bashir, Malam Bashir, lokaci ya riga da ya ɗaga mana hannu. Cikin minti guda, ina saƙonka ga al'ummar jihar Gombe?
To alhamdulillah, saƙona zuwa ga al'ummar jihar Gombe, mu sani cewa hankalinmu ya fi komai. Allah ne ya ba mu hankali. Iyaye, musamman iyaye, ya kamata mu dage da yi wa 'ya'yanmu addu'a da kuma kula da su da kuma kama hannunsu muna zuwa wurin sana'armu da muke yi. Matsawar dai sana'ar ba aikin gwamnati wanda ba zai yiwu ka je da ɗanka ba. Amma wurin dai kana sana'ar hannu ne, ya kamata ka ba wa ɗanka kulawa, ka ja hannunsa ku je wurin sana'a, kana kallon shi, kuna tare da shi. Muna addu'a wannan jiha tamu Allah ya kawo mana zaman lafiya.
Na'am. Malam Abubakar Fanta.
Na'am. Sai misali Babangida. Mu kiran da za mu yi wa jama'ar mu shine mu ƙara haɗa kai kuma mu wayar da wa mutanen mu kai, su sanar da su illan waɗannan miyagun ƙwayoyi. In muka yi haka, kai ka gyara naka, ka gyara maƙwabcinka, wancan maƙwabci ya gyara nashi, to da izinin Allah wannan abubuwa za su ragu. In sun ragu kuma za mu kai ga nasara ta ƙare gaba ɗaya. Amma a yanzu da yanda take hawa, idan ba mu haɗa kai muka wayar wa junanmu kai, muka saita kayukanmu ba, gaskiya rayuwarmu gaba fa akwai matsala sosai.
To da haka za mu ja labulen shirin, ba don muna so ba, sai don lokaci ya riga da ya ɗaga mana hannu. Yanzu kan a madadin bakinmu daga wannan ƙungiya da ke.